Ko ka san irin shirin da aka yi ma ƙasashen AES? Idan amsar ka ta kasance a'a ce, to bari in gaya ma. Wani sabon shiri ne wanda ƙasashe da dama suka haɗa kai suka yi ma ƙasashen yankin Sahel, ba don komai ba domin dakatar da wannan yunƙuri na ci gaba da ƙasashen suka ɗauko, wanda zai taimaki ƙasashen kuma zai sanya idan wasu ƙasashe ya buɗe. Na sani za ka ce wannan abu ne a bayyane yake kuma kowa ya sani. To abin da zai sanya ka fahimta shine zan hoto maka shi hili da kuma yadda ake tsara abubuwan. Magana ce zan mai kai tsaye akan abin da ya faru a ƙasar Mali a ranar 25 ga watan 4 shekarar 2026, wanda shine makasudin labarin. Tarin ƙungiyoyi ko al'umma masu ɗauke da makamai wanda aka shirya su a ƙarƙashin jagorancin wasu ƙasashe daban-daban, wanda zan lissafo maka sunansu ɗaya bayan ɗaya ba tare da jin tsoro ko kuma shakku ba. Kamar yadda bayanai suka hoto ko kuma binciken mai nuna mana, wasu ƙasashe wanda suka haɗa da ƙasar Ukraine, ƙasar France da wasu ƙasashe na yankin EU. Idan na ce EU ina nihin Tarayyar Turai. Su ne suka shirya tawaga mai ƙarfin gaske wadda suka bata makami da kuma ƙarfi ko kuma adadin jama'a masu yawa, wanda aka ƙiyasta cewa daga 10,000 zuwa 12,000 shine adadin jama'a da wannan ƙasashe suka shirya ko tawagar da suka shirya a ƙarƙashin jagorancin wasu jami'ai na ƙasashen France da Ukraine wanda suke aiki a ƙasashen Afirka. Baya da haka kuma an gayyato ko tattaro wasu daga cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, inda aka zuba musu kuɗi masu yawa. Daga ciki akwai ƙungiyar Azawad da kuma ƙungiyar IC da kuma wasu ƙungiyoyi makamantan wannan masu ɗauke da makamai, musamman ma masu tada ƙayar baya a yankin Sahel. Su ne aka shirya kai tsaye, inda aka yi basaji, aka yi amfani da wasu hanyoyi daban-daban, wato kala-kala, wajen watsa su a cikin manyan wurare ko kuma muhimman wurare na ƙasar Mali. Inda a ranar jiya ko kuma 25 ga wannan watan na huɗu shekarar 2026 aka shirya al'amarin. Da misalin ƙarfe 5:30 na sanyin safe, aka ba su umarni inda suka farmaka ko suka buɗe wuta ga wasu muhimman wurare, ciki har da hilin jirgi ko kuma babban sansani na hilin jirgi na Bamako, wanda wannan shine farkon labarin. An ɗauki tsawon lokaci ana fafatawa tsakanin ɓangarorin guda biyu wanda kowa ya san da wannan. Sai kuma bayan da jami'an tsaro na ƙasar Mali suka mayar da martani ko kuma suka lashe takobin kan cewa babu wani makasudi ko kuma ɗan halakin da zai iya zuwa ya kawo hari kuma ya tsira da ran shi a ƙasar Mali. Hakan ya sanya a wurare daban-daban jami'an tsaron ƙasar Mali da wasu na ƙasashen Afirka, musamman ma wanda suke aiki na tsaro da tabbatar da haɗin kai na ƙasashen Afirka, musamman ma na AES wanda suke aiki a nan Mali da kuma na ƙasar Rusi, sun mayar da martani kai tsaye inda suka batta ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai. A ƙasa da awa 2 an tabbatar da cewa jami'an tsaron na ƙasashen AES da Mali da kuma ƙasar Rasha wanda suke aiki a nan ƙasar ta Mali sun yi nasarar kawar da sama da mahara kimanin 1,000 a ƙasa da awa 2. Wato akwai kimanin 200 daga Bamako, 500 daga Kidal, 200 daga Gaya da kuma wasu wurare daban-daban wanda aka bayyana a wasu rahotanni da suka fito a ranar yau. Baya da haka kuma an kama wasu da dama daga ciki wanda an kama su da ransu, wanda su ba a ma bayyana adadinsu ba domin suna da matuƙar yawa, da motoci musamman ma véhicule blindé da wasu motoci Land Cruiser da wasu makamancin wannan irin wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka hau suka yi amfani da su wajen kai farmaki. Wato sama da motoci 80, su babura ba a ma lissafawa. Wannan shine yake ƙara nuni irin ƙwarewar da yake akwai wajen aiki na jami'an tsaro ko da kuwa an zo musu cikin ƙurarren lokaci. Sai matakinmu na biyu kuma, mun shi an kawo hari, to ta ya ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai masu wannan adadi suka yi nasarar shigowa muhimman wurare kuma cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da jami'an tsaro sun ankara ba? Abin dibawa ne, dole ne a zargi jami'an tsaron ƙasar Mali, musamman ma masu amfani ko kula da wurare mashiga na birane. Eh, gaskiya ne an yaudare su ta wasu hanyoyi. A bayanan da muka samu dai, ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun yi amfani da wasu hanyoyi daban-daban wanda suka ringa shigowa cikin birane. Wasu suna shigowa ɗaya-ɗaya, wasu kuma sun ɗauki tsawon lokaci a wuraren, wato a ringa tara su ɗaya bayan ɗaya kafin wannan rana ko kuma ranar 25 ɗin ta zo. Baya da haka kuma adadi mai yawa sun shigo cikin manyan birane na ƙasar ta hanyar amfani da kaki na sojoji na ƙasar Mali da kuma wasu katin shaida wanda aka buga musu daga wasu ƙasashen ƙetare. Wannan shine hanyoyin da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka yi amfani da su suka shigo lokacin da ƙarfe 5:30 zuwa ƙarfe 6 dai suka buɗe wuta bayan da aka ba su umarni. Akwai hanyoyi da dama wanda aka bayyana cewa su ne ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka yi amfani da su wajen shigowa sansani ko manyan birane na ƙasar.
Tabbas wannan yaudara ce, kuma kowane lokaci idan makamancin wannan abu ya faru, dama ce ga jami'an tsaron ƙasashen IAS su ƙara ɗaukar darasi kuma su ƙara ɗaukar karatu, musamman ma ƙara shiri akan wannan mutane wanda ba su so su ƙasashen sun ci gaba. Tsawon shekara da rabi ƙasashen IAS suka raba gari da ƙungiya ko kuma ƙasar Ukraine bayan da aka zarge ta kai tsaye da taimaka ma ƙungiyar Azawad wajen makamai da wasu kayayyaki wanda ƙasashen suka zarge ta, kuma duk da ta muzanta, amma ƙasashen ba su wato muzantawa ba ta wanke ta daga zargin da ƙasashen suke mata ba. Wannan babban abu ne wanda ya ƙara bayyanawa a hili kan cewa wato ƙungiyar nan tamu ta IS ta hango abin da ta hango akan ƙasar Ukraine tun kafin a zo wannan mataki. Duk da haka, jami'an tsaron ƙasar Rusiya sun yi aiki ƙwarai da gaske, aiki cikin hikima da ƙwarewa, inda suka taka rawar a zuwa gani. Wato wannan abu da aka yi, wato wasu abubuwa ne wanda suke ƙara nuni ta wasu ɓangarori daban-daban. Idan da har wannan yunkuri nasu ya cimma, wato sun farmaki fadar shugaban ƙasa General Assimi Goita, babban gurinsa shine kifar da gwamnatin shi da mamaye muhimman wurare, ciki har da hilin jirgi da kuma manyan sansani na jami'an tsaro inda ake ba da umarni na kai ɗauki ko agajin gaugawa a lokacin da ake da buƙata. Sai kuma babban abin da ya ƙara bayyanawa irin abin da ya sanya ƙasar Ukraine take wato bakin rai bakin fama wajen ganin cewa ta yaƙi gwamnatin ƙasar Mali. Idan muka diba da mun sani jami'an ko wato ƙungiyoyi ko kuma mu ce tawagar sojoji na ƙasar Rasha tana da ƙarfi kuma tana aiki yadda ya kamata a ƙasar Mali, duk da cewa an dakatar da wasu yarjejeniyoyi shekarar da ta gabata, amma har zuwa wannan lokacin suna aiki a ƙasar Mali yadda ya kamata. Wato suna iya ƙoƙarin su ne domin su ga sun nuna gazawar ƙasar Rasha a taimakawa da take ma ƙasar Mali wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wanda tana ganin wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da suke kawo ma ƙasar Rasha kuɗaɗen shiga take ci gaba da yaƙar su a wannan fafata da ake a yaƙin su na wato wanda yake akwai tsakanin ɓangarorin guda biyu. Su kuma Tarayyar Turai ƙudurin su ko gurin su akan ƙasashen IS ne gabaki ɗaya, musamman ma yanda aka yi watsi ko suke ganin ƙasashen suna ci gaba da farfaɗo da kowace irin suma da tattalin arziki da ci gaban ƙasashen suka yi fama da shi tsawon lokaci. Idan ya kasance ƙasashen sun kai babban matakin da ake so, to ba shakka wasu ƙasashen Afirka za su iya bauɗewa kuma za su iya bin sahu ko su goyi bayan ƙungiya ko ƙasashen na IS a nan gaba. Ko da ko shugabannin ba su ba, to mawuyacin abu ne al'ummar ba su bore ba suka nuna lalle dole an yi tahiya. Wannan shine abin da ya sanya suke iya ƙoƙarin su domin su ga sun lalata wannan tahiya. Ita ƙasar Faransa a nata kowa ya sani abin a bayyane yake, kowa ya san babban dalilin da ya sanya take wannan yaƙi. Yaƙi ne take domin ta rayu ba don komai ba. Sai a ɓangaren hanyoyin da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka yi hare-hare, wato mudiba mataki na uku kenan. Su dai ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun yi amfani da kayayyaki na hare-hare da dama kamar yadda bayanai ya nuna mana. Kama daga bindigogi da amfani da wasu ƙananan jirage wanda aka ƙera a ƙasashen Turai, wato wanda ake iya ɗarma musu abin fashewa ko kuma a makala musu abin fashewa a tada su daga wuri mai ɗan nisa, a yi amfani da wannan damar domin a sako shi ya fashe a inda ake so ya fashe. Ba shakka sun yi amfani da wannan damar kuma sun jaza babbar ɓanna ga wasu muhimman wurare wanda gwamnati take amfani da su. A ɓangare ɗaya kuma an bayyana cewa akwai mutane farar hula wanda wannan hari ya shafa, wanda da dama akwai wanda suka ji ciwo. Haka zalika su ma ɓangaren jami'an tsaro, amma duk da haka ba a bayyana wani adadi mai yawa ba, amma dai an tabbatar da cewa wannan abu abu ne wanda ba shi ba ne ba wanda ya fi komai tsananci. Wannan shine a taƙaice ko kuma yadda al'amarin ya gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu. Jami'an tsaro sun tabbatar da cewa a halin yanzu komai da komai yana cikin kulawa. Duk da cewa wasu bayanai sun yi nuni da cewa a yau ma an ringa samun wasu hare-hare, amma ba wai yana nihin an farmaki wurin ba ne ba. Jami'an tsaron ƙasar Mali su ne suke ci gaba da bin sawu ko kuma lungun da ake zargin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun lallaɓe, musamman ma domin samun tsira lokacin da jami'an tsaron sama da na ƙasa na ƙasar Mali suka mai da martani. Wato jami'an tsaron a halin yanzu na ƙasar Mali sun watsu a wurare daban-daban na faɗin ƙasar, kuma suna ci gaba da tafiya da wato suna ci gaba da tafiya da bin ɗaya ɗaya ko ɗauki ɗaya ɗaya ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda aka tarwatsa suka kasa komawa mafakarsu ko kuma maɓoyarsu. Aiki dai bai ƙare ba, ba shakka. A ƙarshe kuma za mu ƙara bayyana mana da cewa ƙasar Mali ta sanya awoyi 72 a matsayin dokar hana fita, wato daga misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe. Wannan lokaci ne wanda jami'an tsaro za su yi aiki kai da kafaɗa domin ganin sun yi abin da ya kamata wajen yaƙi da duk wani abin da ake zargi marasa kyau.
Kuma za a iya amfani da wannan damar wajen daƙile kowace irin barazana ko kuma wani yunƙuri na wasu wanda ake zargin su da shigowa domin su ci gaba da yin aika-aika a cikin ƙasar. Wannan shine ake cewa ɓarawo ya rantse kuma mai kaya ya rantse. Mu dai a yanda muka ɗanɗana rayuwa cikin incin nan, babu wani abin da zai sanya mu iya rayuwa cikin ƙasƙanci. Za mu rayu ko da kuwa na minti ɗaya ne a matsayin cikakkun 'ya'ya. Kuma rayuwa ko da shekara nawa ce ba tare da inci ba, ba mu marmarinta kuma ba mu buƙatar ta. Insha Allahu za mu ci gaba da yaƙi da gwagwarmaya domin ganin mun kare martaba da kima na ƙasashenmu. Wannan shine abin da shugabanninmu suka ɗora mu a kai, kuma babu abin da zai sauke mu a kan shi matuƙar muna shaƙar lumfashi. Fatan mu da roƙon mu da addu'ar mu shine Allah mai kowa mai komai ya ci gaba da kare ƙasashenmu, ya ci gaba da ba duk wasu wanda ba sun ci gaban mu kunya, ya sanya mara mu su yi kunya. Duk wani wanda yake ƙoƙarin ya ga ya tarwatsa ƙasashen AES, to Allah ya tarwatsa mana shi ko da kowa ne ne. Wannan shine babban fata da muke, kuma insha Allahu wannan fata da ƙudiri namu nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan zai cika. Babu yanda za a sha wuya sai an sha daɗi. Kowace irin gwagwarmaya muna shirye mu fuskanta in dai domin inci ne da ci gaban ƙasashenmu. Mu yi gwagwarmaya domin mu gyara ƙasashenmu, bayanmu ko kuma al'umman da za su zo bayanmu su yi alfahari da irin gwagwarmayar da muka yi domin samar da cikakken inci a cikin ƙasashenmu. Allah ya taimaki ƙasashenmu, ya ba mu nasara, ya kare mu daga kowace irin barazana na maƙiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina so a yi partagen bidiyon na, a yi liking. Hakan yana sa duk bidiyo muka azo za ka yi sauran ganin shi. Wannan bidiyon ya kamata a ce na yi shi tun ba yanzu ba. To haraka ce wadda yake idan ka ga abu in baka da takamaiman tsayayyen bayani a cikin shi, bai kamata ka yi magana akan shi ba. Bai kamata ka yi magana a zo a ce wannan abun ƙarya bane, bai kamata ba. Ina so in maku wani bidiyo wanda nake tsammanin labarin da zani baku kuma da analysis cikin shi. Labarin da zani baku labari ne wanda bai da dauɗa. Wayannan da yawa suna tambaya wai kaka aka yi, suna ganin ragancin hukumomin Mali, kaka an kai 'yan ta'adda suka shigo. Ina so masu hankali za su gane wannan. Ba ka iya ka yanke hukuncin cewa ka ga ragancin hukumomin Mali. In kai haka nan ba kai hukumomin Mali adalci ba. To ina so in gaya muku da cewa wayannan 'yan ta'adda yadda suka yi suka shigo, ko ta ina suna isa shigo. 'Yan ta'addan nan dai sun shigo ne da tenue kin Mali. Tenue kin Mali suka sa suka shigo tun da sassahe. A yarkin suka shigowa, ko ganin zai ɗibin cewa sojoji ne waɗanda suka kwana wurin patrouille sun dawo suna shigo gari. Haka suka shigo gari, suna da pickup, suna da moto. Kenan ba mai ganin su, ko sojoji sun ka gansu za su tsammanin cewa abokan patrouille ne sun ka dawo. Ba wani wanda ga tunanin wannan abin, saboda tenue ne suka shigo da shi na Mali. Kenan wannan wurin ku gane ko ina ana iya yi irin wannan attack ɗin. Ko ina ana iya yi irin wannan attack ɗin. Sannan analysis na biyu wanda ke cikin attack ɗin. In ba ku manta ba, ko ɗan siyasa wanda ake sani da Umaru Mariko da ya je wurin ya ga 'yan ta'adda, bayan ya dawo da wurin 'yan ta'adda kwana ɗaya, biyu, uku, ranar uku aka yi attack ɗin. To shin wannan Mali, ƙasar Mali bata aike shi ba? Wannan idan kun aje ayat tambaya, idan kun tsaya kun yi analysis mai kyau, shin analysis ɗin zan muku, shin ƙasar Mali bata aike shi ba, me ya je yi can? Ya ce ya je sojojin Mali da a can suna je ya libérer. Wani kuɗi ya je su wanda ya libérer wa'annan 'yan ta'adda? Kusan da zaman soji ga ɗan ta'adda shi ma wani jalli ne ko? Kowa ya san da wannan ko? Tunda kuɗi ne suka tambaya ma kuɗi a basu sannan su sako shi. To sai suka sake su Umaru Mariko ya je wurin wai libérer kin wa'annan ba shi kuɗin jiya zuwa da su. Sannan mu analysis ɗin da za mu yi, analysis ɗin da muka yi wannan wurin, analysis ne fa mun gai da cewa wa'annan ƙasashen da ke taimaka ma 'yan ta'adda ta ɗauro su suka ba Umaru Mariko kuɗi ya je ya kai ma wa'annan 'yan ta'adda, tunda da ja an ji waɗannan 'yan ta'adda sun shigo gari, sun zo duk inda suka son su zo su yi place, sun yi place, suna jiran su ji an kai musu mayyar su kuɗi, su kuma su aikata abin da suke yi, tunda da ja suna da shirye. Akwai wuraren da sun zo nan sun san da cewa insha Allah sai sun aikata. Sun zo nan irin wuraren nan sun zo suna jiro su ji an kai kuɗi ga hannun mayansu. To wa'annan kuɗaɗɗenin shi zan su aka ba Umaru Mariko ya je ya kai ma wa'annan 'yan ta'adda, tunda an ji da ja sun yi bien placé, sun kai duk inda an ka iza su, da Kati da Bamako da na Sevare da na Kidal da na Gao da na Mopti, duka waɗanga wurin an ji ko ina sun yi place, tunda duka duka lokaci guda da suka tadda abubuwansu. Kenan in kun tsaya kun yi analysis mai kyau, wa'annan kuɗin su ya je ya kai shi Umaru Mariko. Yanzu ya je ya kai waɗannan kuɗin, kuɗi sun ji sun shiga hannunsu. To shi yana za a yi a ce ya kai shi? Sai ya ce waɗanda sojoji na ƙasar Mali da annan suna ya zo ya libérer, saboda ƴan ƙasa na sojoji ne na Mali, kuma ɗan ƙasa na kamar yake ɗan ƙasa. Me yasa nawa an ka kama bai taɓa zuwa wurin libérer sojoji ba?
To ku yi aiki da hankalin kanku, kuma ku san daga ƙasar da Umaru Mariko ya hito, daga wace ƙasa na hito ya tai can. Yau duk cikin wannan siyasa na ƙasashen ga uku, duk wanda ya hita da wannan ƙasa da ƙasar shi ya tai wannan ƙasar, kowa ya san abin da ake cewa, kuma kowa ya san wannan ƙasar ƙaƙa take da 'yan ta'adda, kowa ya san waɗannan ƙasashen ƙaƙa suke da mu. Kenan mu yi aiki da hankali, mu tsaya mu yi analysis mai kyau wanda bai da dauɗa. Wannan maganar in ka aje ta so 10 za a kwatanta maka hakan da ita, saboda shi Umar Mariko in ka bincika ba wani abun da ya kai shi ga abun da ya je ya kai kuɗi tun da ƴan ta'addar jiya yanzu sun shiga Mali, duk inda suka son su sun kai, suna jira a biya kuɗi su kuma su aikata. Kenan in ka yi analysis wannan za a ganin shi Umar Mariko kuɗin ya je kai saboda ƴan ta'adda sun shiga. Da ya kai yanzu retour kakana shi son ya samu da zai hita, sai a ce waɗannan sojoji na Mali da a can suna je shi libere. Kai da baka je wa ba kuɗin zaka libiran waɗannan sojoji, hukuma bata aike ka ba. Ina zaka samu kuɗin zaka libere? Kowa ya san cewa in ɗan sojan ƙasa ya shiga ɗan hannu ɗan ta'adda, jalli ne gare shi, saboda maƙudan kuɗi suke hodi a basu gare su ko saboda a sallame su. To ya aka shi ya je hannu saki a doke su a bashi? Mutane, ku yi aiki da hankalin kanku. Abin da nake son faɗa muku wannan shine. Sannan game da haraka ta zancen ministan tsaro, ba na iya bara labarin komi game da zancen ministan tsaro. Mun ga kawayen labaru da yawa suka nuna cewa ya mutu. To amma ni ba na baku labarin komi ga wannan mutuwar tashi, tunda hukumomin Mali sai wadda sun ka aje shine labari na ƙwarai a gare ni. Sai labarin da hukumar Mali ta aje. In dai ya mutu, in yana da rai, insha Allah in kun yi hankuri za a ji mai hankuri sha da duce in mai zo ta daure.